Barkanku da zuwa tashar AMD. A nan kuma ana wata sai ga wata ta sake ɓullo kai yayin da ake ta wannan turka-turkar ta siyasa da kuma ganin cewa ɓangare ya kasu a masana'antar Kannywood. Sai kuma aka hango Murja TikTok tana zagin Dauda Kahutu Rarara da buƙatuwar kuma gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya kama shi. To menene makasudin hakan? Me ya jawo Murja TikTok ta dawo hakan bayan cewa mun san kun san Murja TikTok ɗin masoyiyar Dauda Kahutu Rarara ce lamba ɗaya? To menene yasa ta rikida a wannan lokaci? Don sanin hakan da kuma jin dalilin wannan maganganu da take yi akan Dauda Kahutu Rarara ɗin da kuma buƙatuwar gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya kama shi, sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da sanar da ku labaran namu da zarar mun ɗora. Na hango an hango bidiyon Murja a TikTok a cikin dandalin na TikTok yayin da take ƙoƙarin cin zarafin Dauda Kahutu Rarara da kuma nuna buƙatuwarta ga gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje wajen ganin cewa ya kama wannan shahararren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara domin ya gurfanar da shi a gaban koti don ganin cewa ya rarrabe aya da tsakuwa, ya kuma gane cewa shi kan shi gwamna Gandujen ba kan wallasa ba ce. Idan ya saba yana taɓo sauran gwamnoni, yana ciwo mutane mutunci a haƙura, to fa gwamna Ganduje ba zai haƙura ba, duba da cewa gwamna Ganduje shine karya duk wani rakon na waɗanda suke mai raini, ya ga ya gurfanar da su ya kuma hukunta su. Ta ɗauko hoton Naziru Sarkin Waƙa ta sa a gabanta, ta ƙara da cewa Naziru Sarkin Waƙa a lokacin baya, idan kun tuna ba ku manta ba, Naziru Sarkin Waƙa ya yi wata magana akan gwamnan Kano yayin da aka je aka gurfanar da Naziru Sarkin Waƙa ɗin a gaban kotu, sai da roƙon Allah da addu'o'i sannan Naziru Sarkin Waƙa ya samu ya kuɓuta, da kuma yanayin yadda mutane suka zo suna cacirindo suna ban baki da kuma magiya, sannan aka samu aka kuɓutar da Naziru Sarkin Waƙa ɗin daga hannun hukuma. To don haka shi ma Dauda Kahutu Rarara dole ne a shigar da shi, tunda shi ba shafaffe da mai ba ne, yana ganin cewa shi ya isa kuma shi wani ne, wani jan wuya ne. Akan wannan laifi da ya aikata gwamna Ganduje ne ya sa ya bar jihar ta Kano ya koma jiharsa ta Katsina, kuma har ma Gombe, ko ina dai ya samu yakan kaɗawa, amma kuma jihar Kano yanzu ta gagare ya shigowa, duba da cewa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai kasance wanda za a taka ba. Kuma ta ƙara da cewa tana matuƙar godiya akan gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje wajen ganin cewa ya riƙe mutuncinsa. Har ta kawo misali da cewa lokacin da ake neman su an sha kawo mai ziga su, amma ya ki ɗauka, duba da cewa shi mutum ne mai zurfin tunani da kuma nazari, don haka shi baya yanke hukunci akan abin da bai sani ba. Muddin dai da kaga ya ce yanzu zai hukunta Rarara, to fa lalle Rarara din ya shiga gonarsa, kuma Rarara ya yi abin da duk wanda ya yi shi dole ne a hukunta shi. Don haka gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wannan roƙo ne a gare mu wajen ganin cewa ka hukunta Rarara, duba da cewa in ba a hukunta shi ba to fa zai daɗa ganin cewa ya shafaffe da mai ne, babu abin da ya isa ya same shi ko da ko yayi menene shi ma. Gama wannan maganganu da Murja ta yake da wuya, sai fa mutane suka yi ca akan Murja yar TikTok, duba da cewa dama idan ka kunno wuta to baka san iya inda za ta cinye ba. To wata wutar ma akan kunno ta ne daga kogi, kaga kenan ruwan kashe ta sai dai Ubangiji Subhanahu Wata'ala. To dai ita irin wannan wutar da ta kunno kanta wuta ce wacce ake ganin cewa kullum fetur ɗin ta ƙara ƙaruwa yake. Daga ranar da ta yi maganar jiya kenan zuwa yau, yanzu haka mun samu waɗanda suke mata kwamen da zagi da cin mutunci akan waɗanda suke soyayya ga Rara ɗin. Sai dai kuma ita ta yi wata magana a lokacin dama da take gabatar da wannan hukunci da Rarara ya kamata a ce an yanke mas ɗin. Ta ce akwai waɗanda suke bibiyar ta suna zaginta akan cewa Dauda Kahutu Rarara ya mata riga da wando, don haka yanzu ta zo za ta butulce hito. Ta ce ita kowace makeup da take takama ita makeup ce, to fa lalle babu shakka tana daure da ɗamarar ta wajen ganin cewa ta yaƙe ta. Duk kuma wacce ake turowa ta zo ta ci mata mutunci, to fa ita babu shakka turmi ce shadaka, kuma haka zalika ita gugan ƙarfe ce shagwagwarmaya, babu irin abin da bata gani ba a tattare da irin makiya ko kuma wasu abubuwa na hasada an nuna mata a rayuwa, kuma gashi tana tsallakewa. Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala yana ƙara ta. Ku ci gaba da hasada masu hasada, ita ko Murja ta ce ƙara gaba take yi. Sai dai kuma daga ɓangaren fa masu biyo ta da comment ɗin da zage-zage da irin wanda suka yi niyya ɗin, lalle babu shakka fa basu razana ba da irin wannan magana da ta yi ta cewa ita gugan ƙarfe ce shagwagwarmaya, kuma ita turmi ce shadaka, haka zalika tana tsallake hasada da irin duk abin da za a kawo mata baya gabanta. Sun ci gaba da zagin nata ne da cewa ai ko ki ji tsoron rayuwarki, ki ji tsoron ƙarshen ki, duba da cewa Dauda Kahutu Rarara ya maki komai. Har ma wannan ya tunzura ta ta daɗa fitowa ta ƙara yin bayani akan cewa to a gaya mata abu ɗaya da Dauda Kahutu Rarara ɗin ya mata, duba da cewa ita bata ga wani abu da Dauda Kahutu Rarara ya mata na zo a zo a faɗa ba, tunda dai ita aka yi wa dole za ta sani.
To me yasa ita ba ta sani ba? Dama in dai ba ana kyauta don riya ba, menene zai sa ma a ce an mata kuma sai an zo an yaɗa? Duk kyautar da aka yi ta da hannun dama kuma hannun hagu ya sani, to fa ba kyauta ce ta tsakani da Allah ba. Ballantana ma ba iya hannun hagun ne sani ba, har waɗansu mutane da suke ɓangaren hannun daman da kuma hannun hagun kowanne ya sani. Gashi kuwa har ana goranta mun, to kuma ni ba a yi mun wata uwa ba ma, ballantana a goranta mun. Dauda Kahutu Rarara, babu shakka mu dai lalle babu shakka muna buƙatar ganin cewa an gurfanar da kai a gaban kotu. Allah ya ƙara wa mai girma gwamna lafiya. Allah Ubangiji kuma ya ƙara ka, ya kuma ƙara martabar ka, ya kuma ƙaro hukunta waɗanda suka hallake gona da iri. Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya shige mana gaba. Daga bakin Murja TikTok irin wannan bayani ta yi da kuma irin bayani ita ma da ake kalubalanta ta da shi, duba da cewa masoyan Rarara ku kun san cewa ba su bari a yaga shi ba. To wannan kenan masu sauraron mu na yau da kullun, shin ku menene a bakunan ku? Me za ku iya yi mana tsokaci a dangane da irin wannan magana da Murja TikTok ta fito ta buƙaci ganin cewa an kama Dauda Kahutu Rararan an hukunta shi a bisa laifin da ya aikata wajen ganin cewa ya keta haƙƙin gwamnati kuma ya keta haƙƙin gwamna? Aikatance ya kamata a ce babban hukunci aka yanke masa kamar yadda ta buƙata din a yanzu haka a wajen gwamna Ganduje, kuma da haɗa da Allah da roƙonsa alfarma. To muna jin ra'ayoyinku a dangane da wannan lamari. Shin kuna goyon bayan Murjan ne wajen ganin cewa an yi ƙoƙarin hukunta Dauda Kahutu Rarara ɗin ne, ko kuma ba kwa goyon bayan ta? Shin gwamna Abdullahi Umar Ganduje kuke ganin laifi ko kuma menene dai abin da yake a zuciyarku muke buƙatar ku bayyana mana? Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa kuna tare da mu ma ko mu ci gaba da kawo muku labaran daidai yadda ya kamata.